أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. الحمد لله وحده. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ya ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Ahal Riyadus Salihin ko Difa Studio, ko sauran duka waɗansu kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 15 na Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 7 na Septamba ko Septambar 2025, 2025. To yau muna kenan bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Kuma ana tsokaci a game da abubuwan da suke ɗan faruwa, hakan ga ana ɗan kawo ɗan sharhi na abin da ya faru kafin a tsunduma fashin baki na siyasa ko ta gida ko ta waje. To Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana mawafaka. To kafin in tsunduma cikin shirin, ina barka kuma ga duka 'yan uwa da murna ta wannan bukukuwa da aka yi da addu'o'i da aka yi na mauludi, shine aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ta maulidi da aka yi, sallah ce wadda duka musulmi yawanci a faɗin duniya sun huto sun nuna farin cikinsu da wannan rana wadda ake hasashen ita ce aka aihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce babbar rana ga duka musulmi. Ko da waɗansu za a samu waɗanda suke koshiya ko ake cece kuce ko wani wane ne, wanda kamar yadda na gaya muku addini wa an ɗauke shi wani makamashi na siyasa. To kuma har yanzu waɗansu daga cikin malumma sun gaza gane da haka nan. Zai wahala kuma su gane, gaskiya. Zai wahala su gane. To saboda addini baya da wani wahala. Kuma duk abin da kai na niyyarka a cikin addinin wannan na alheri shine Allah zai saka maka da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wani abin da za ka yi, to da zuciya Allah yake aiki, kuma da niyyarka Allah yake aiki. To wannan Rabiul Awwal, wanda 12 na Rabiul Awwal ake hasashen cewa ita ce ranar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ranar ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, amma mutanen da suka huto gwada murnar su ne da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan duniya. To menene aibi a cikin shi wannan kin? Naka ce kana murna, kana farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi a duniya don ya kasance rahama da jin kai ba ga bil'adama ba, har ga dabbobi da aljannu. Ko ba haka ba? Me Allah subhanahu wa ta'ala ke hudi a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Qur'ani? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bi mu turo ka ba duniya sai dai ka kasance jin kai da tausayi ga bil'adama baki gaba ɗaya, da waɗanda suke son ka da wanda ba sa son ka, ya Rasulullah, ka kasance rahama a gare su. Ko kana son manzan Allah ko baka san manzan Allah, rahamal manzan Allah ta isar zuwa gare ka a nan duniya. To don haka wanda mutanen da suka keɓe guri suka ce eh suna murna na aihuwar manzan Allah, to zaka ji daga wani ɓangare ana wannan bid'a ne tunda manzan Allah a rayuwar shi bai yi ba, ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan cece ku ce an sha yin tsawon shekara 40 da suka wuce a Afirka, kuma har yanzu ana yin shi har yanzu. To alhamdulillahi mu a Nijar wannan abin gaskiya bai yi tasiri ba a Nijar, bai da tasiri a Nijar. Akwai wanda suke yan wahabiya ne, yan izala ko Ahlus sunna, akwai yan ɗariƙa, yan Tijaniya, akwai yan shi'a, akwai yan kowa. Kowa iya addinin shi a Nijar, kowa iya da hakkin shi ne ya addinin shi, kuma babu tsangwama. Wannan kullun shi nake jinjina ma duka malaman na Nijar, yanda a Nijar mu dai ba mu da wannan hayaniya da ake yi ta wani soke-soke, wani wannan malami ya ma wancan raddi, wannan ya ma wannan raddi. To wannan abu ne mu wanda a Nijar bai zo ba. Amma ƴan uwanmu Najeriya wannan shine abin da yake kan gaba yanzu. Wannan wata na Rabiul Awwal, wannan sallah ta Maulidi da ake, to da yawa suna murna, kuma daga cikinsu akwai waɗansu ɓangare su suna koshewa, suna kafirta ma waɗanda suke yin maulidi, wal iyaz billah, wal iyaz billah. A cikin maulidi akwai waɗanda akwai ababen da za a ce za a iya cewa a za a yi inkarin wannan abin, kamar a ce duk abin da zai zo a ka waɗansu ababe waɗanda ba su dace ba a cikin addini. Wannan kuma mutum in ya je kwashi zunubin shi da shi da Allah, da sunan kai ka zo gurin yabon manzon Allah ka zo kai sabo, to zunubin da za a linka maka linkin ba linkin za a maka. Amma waɗanda suke zauwa su zama na wani zaure, mata ne zalla a gurin, ko maza ne zalla a gurin, ko maza a gaba mata a gurin su can daban, kowa iya zikiri, ya iya hailala, iya salatin annabi, wannan babu wani laifi a cikin shi. Babu wani zancen wanda za ka ce mutum in yayi shi ya yi bid'a da za ta kai shi wuta. Wannan ba wani malami da yake da hujja a game da wannan. Amma kamar yadda na ce muku, tunda an maida addini makamashi na siyasa, kuma kowanne iya so a ce nashi ne kan gaba, ko wannan hanyar shi ita ce daidai, saboda a gwargwadon yadda zai samu jama'a, gwargwadon yadda harkar shi ta ko siyasar shi ko ajanda kin shi ta neman duniya zai isa. To wannan shine addini, an maida shi wani abin yanzu, waɗansu sun maida shi abin neman kuɗi, waɗansu sun maida addini abin mallaka, musamman Larabawa, wanda kullum he na ƙara jaddadawa, tunda Afirka hal yanzu wannan abun ba su fahimce shi ba. Irin mu ɗaiɗaikun mu ne za su ji muna irin wannan magana. Shi kuma sakamakon karatu ne da bincike muka gane waɗannan ababe. To don haka ina taya duka al'ummar Nijar da al'ummar duniya baki gaba ɗaya da na Najeriya, duk wanda suka yi maulidi 'yan Najeriya, ina muku murna, ina taya ku murna. Dan Najeriya mun ga zawuyoyi da dama da suka yi maulidi, zawuyoyi da dama irin na su Ɗahir Bauchi duka sun yi, a Kano, a ko'ina, a Nijar haka, a ko'ina faɗin Nijar an raya daren maulidi. Tsofaffi da yara da kowa, da malamai da sarakai da kowa da kowa, al'umma an yi ta sabkal alƙur'ani, ana sa waɗannan ƙasashe namu cikin addu'a. Allah kwantar da hankalin waɗannan ƙasashe namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi duka addu'o'in bayan Allah nan da suka yi neman kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Saboda ƙasashenmu yanzu suna nan, waɗannan abakan adawa sun sayo mu gaba, tura mulkin mallaka, waɗannan ya ajuju ma ajuju hali yanzu ba su bar mu ba, kamar yadda zan zo magana a gaba. Wannan za a yi magana a game da addini yanzu ko kafin a tsunduma cikin ta siyasa. Ai na gaya muku hilin na Afirka mu farka. In harka addini ka zo akwai shi a nan, in ka zo harkar siyasa to wannan kuma hallo ita ma ka san akwai ta. Kenan ta ko ina mutum ya zo, in mutum kuma ka zo da shaidancin ka ne da sauransu, shi ma a ciki dai akwai wanda za su iya can na ƙasa wanda za su baka amsa. To Allah ka sa mu dace, amma mu zama mutanen kirki shine yake da kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga al'umma, ga bil adama baki gaba ɗaya. An turo shi zuwa ga mutane, zuwa ga aljannu gaba ɗaya. To don haka kenan ranar aihuwar shi wata babbar rana ce a duniya, wadda duk musulmi wanda ya ce iya kamnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi horin ciki, ko da kwa an ce a ba a sani ba wane ne kaza kaza, ba dai ba an kudirce a zuciya cewa wannan ranar ita ake gani aka aihi manzon Allah, kuma dalilin shi ne aka zo aka taru a wannan zaure. To kuma Allah ce duk waɗanda suka taru a wani zaure dan su ambaci Ubangiji, su yi zikirin Allah ko su yi salatin annabi, Allah ya ce mutanen nan ba za su tashi ba daga wannan zaure sai an gafarta musu.
Kuma mala'iku za su sassabko da fuffukensu, su ambace su gurin Allah subhanahu wa ta'ala, su ce ya Ubangiji, ga waɗansu bayinka nan a wani zaure suna taruwa saboda mi? Saboda su bauta maka, kuma suna farin cikin aihuwar jakadanka da ka turo a duniya. Ƙarshen jakada na duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda babu wani annabi bayan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan suna farin cikin haka, Allah sai ya diba duka taron jama'an nan ya ce to mala'iku ku ce duk na yahe musu. Duk wanda ya je da niyyar ta kirki, bai saba ma ba Allah, bai komai ba, kawai zikiri ya je bayan Allah, ya zo da tabjin shi iya ja, babu tabjin, tunda ai da a can ma ai diya wanda suka ce tabji shi ma bid'a ne, haramun ne ma in ka ja shi ko kaza. Amma diya ai daga cikin wanda suke yan salafiya ne ko Ahlus sunna, ai sun dawo kuma suka ce a tabji babu wani laifi. Yanzu akwai wanda sun dawo su ma sun ce a rubutun ma ba shirka ba ne. Sannu sannu dai ana zuwa. Allah zai sa, Allah sa mu gane. Eh, Allah sa mu gane, Allah sa mu dace. Ita aka ce ita gaskiya sunanta gaskiya. Aka ce wannan gashi da suna rana bata ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta yi kumya. A turu zuwa rahide, wata ran tulun zai fashe. Amma haɗin kan al'umman musulmi shine wanda ya yi a'ala, wanda ya zame mu alkhairi, saboda Allah ya kira a cikin Qur'ani ya ce gashi da suna ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ko ba haka ba? Allah ce wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Saboda haɗuwar kai ko zuciya ba ta yi, dole ne sai an yi riko da igiyar Allah, shine sai an yi riko da Alqur'ani, a lokacin za a so juna. Haka za mu yi in muna so mu ci nasara. Yau me yasa al'umman musulmi suke ganin kaskanci a duniya? Saboda mi? Saboda musulmi da yawa sun rarrabu, kuma hallo sun karkata zuwa ga duniya saboda san duniya. Kamar yadda ya zo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce na roƙi Allah ababe da dama, duka Allah karɓa mun. Na roƙi Allah kadda ya ba abakan adawa ko kafirai galaba a bisa kan musulmi. Sai Allah ce wannan ban karɓa ma ba. Amma Allah ce na karɓa ma, amma da sharaɗi, in hal al'ummarka su ba su yaƙi juna ba ko su suka haɗa kansu, to Allah ba zai ba da ba galaba ga kafirai su ci galaba ga musulmi. Amma a yau musulmi sun rabu ko ba su rabu ba? Sun rabu. Wancan ɗan shi'a ne, wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan ɗan izala ne, wancan ɗan wahabiya ne, wancan ɗan salafiya ne, wancan ɗan wane ne, wancan ɗan nashabandi ne, ɗan maturudi ne, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan ƙadiriya ne, ɗan wane ne. To duka shi yasa a yau musulmi suke kasance ana walakanta su a duniya. Sahabbai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi a lokacin nan manzon Allah abakan adawa su ci galaba a gare mu, har mun kasance kaɗan ne a duniya? Sai manzon Allah ce bal antum kasirun, za ku kasance da yawa a duniya. Amma me yasa? Walakin hubbud duniya wa karahiyatul maut, tsananin san duniya da kin mutuwa. Malamai diya yanzu ba su da komai sai kwadai, sai san duniya, fadar sarki, fadar mai mulki, fadar kaza, kwadai, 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 babu tsoron Allah. Kana ganin gaskiya malami zaka murkushe ta, ka ɗora al'umma bisa kan halaka. Ka san san rai ne kake yi. Za a kama hujja ta Qur'ani ka ce ka wurgi da ita, sai ka ɗauko wani rubabban hadisi a ce ma hadisin ya saba ma Qur'ani, ka ce za ka yi aiki da shi. Hadisi duk wanda ya daidai da Qur'ani babu laifi. Hadisi kuma na manzon Allah, in dai maganar manzon Allah ce, ba ta saba ma Qur'ani. To Allah ka samu dace. Yau kenan sai an saboda maulidi ne ko bari mu raya maulidin kenan a nan. Eh mana, a ambato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah shine wanda Allah subhanahu wataala ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai manzon Allah mun halicce ka a bisa kan kyakkyawar ɗabi'a. Manzon Allah ya kowa kyawun hali a duniya. Yau ka diba halayyar musulmi, ka diba halayyar musulmi yanzu a nan ma Afirka, ka diba halayyar mu, ka kama nan Niger kin ne, Najeriya ne, da duka waɗannan ƙasashen namu na musulmi na Afirka. Yanzu ga kafirai sun zo sun yi ca da mu, sun kewaye mu, amma ga mu muna musulmi, amma ga mu muna cin junan mu. To Allah sai ba su galaba a gare mu, sai ba su galaba, tunda mu da kanmu mun rabu. Shi kuma Allah ya ce mu haɗu. Wala taqunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar wanda suka raba kansu, suka rabu. Mun rabu ko ba mu rabu ba? A yau ga Najeriya, a ce hal a can wani iya zauwa ya zo ce ma Najeriya a'a ga sunan ku kai ma Nijar hari, ko da sunan sai yawo ko da sunan wane ne. Kuna matsayin ƴan uwa, kuna matsayin musulmi. Kabin da colonize wannan ta zo, colonization ta zo, ko kabin Conference de Berlin, kuna gida guda, sai aka zo aka raba ku. Wannan kuma sai ya tasiri a kwakwalenku saboda kun yi wurgi da addininku.
Duka mun yi wurgi da addini. To wannan abakan adawa sai Allah ba su galaba a gare mu. To wannan shine. Kuma me yasa duka aka yi haka nan yanzu? A yanzu da ake kowanne za a je a wannan kishi san duniya, san duniya. Wani za a bashi kuɗi ya sai da ƙasar shi, wani za a zo a jayo shi. Yanzu tura nawa suke amfani da ƴan uwanmu don su kawo hargitsi a cikin tafiyar da ake ta ci gaba na ƙasa? Nawa ake saya a ba su kuɗi a ce ku je ku yi kaza, ko ku je ku yi kaza, ko ku hau yanar gizo ku ce kaza, ko ku yi kaza? Duka Allah iya ganin ku. To wannan shine abin da ke faruwa. Hubbu duniya wa karahiyatul maut, tsananin san duniya da kin mutuwa. Kuɗi, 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 duniya, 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 duniya. Allah ka shirye mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda Allah ya halitta, kyakkyawan halitta, wanda Allah ya tsarkake zuciyar shi daga duk wani abu wanda yake na kyama ne. Mutum ne mai kyawun hali, mutum ne mai tawazu'u, mutum ne mai kankan da kai, mutum ne wanda zai huce isko yara suna wasa, zai zo tsaya iya dariya da su, iya wasa da su. Yau musulmi haka muke, sai huzunu, sai baƙin ciki, sai hassada, sai girman kai, sai keta. Yau musulmi haka suka kasance. Mutum zai tashi ka gani iya hudi da sunan Allah, iya wa'azi, iya kaza, amma zaka ji iya ashariya, zaka ga iya baƙin cikin wani malami dan uwan shi saboda wata ɗaukaka, zaka ga iya keta, zaka ga iya sharri, zaka ga iya kazafi, zaka ga in an huto an ga musu wani abu na Allah a ce a kai dan kaza ne, iya ma mutane laƙabi wanda Allah ya ce ku bar laƙabi ma ƴan uwanku musulmi. Dan Qur'ani ne kai, dan wane ne kai, dan Shi'a ne kai, kai batacce ne. Kuma wannan da nihin dan ama mutum ba'a ake yin shi. Duk Allah iya kallon mu. Kowa zai je gaban Allah gurhwana gobe kiyama, kuma kowa za a kira shi zuwa ga littafin shi ne. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kowace al'umma za ta gurhwana gaban Ubangiji, da mai mulki da wanda bai da mulki, da malami da wanda ba malami ba, kowa gaban Ubangiji za mu taimaka gurhwana gobe kiyama. Allah zai ma kowa sakamako. In kai kyakkyawan hali kanka kama, gobe kiyama za ka tsira. In ka kasance mugu ne, mai huzuni ne, mai baƙin ciki ne, mai hasada ne, mai girman kai ne, wanda duka Allah wannan ya hana musulmi yin su, saboda wannan duka siffofi ne na shaidan. Hasada wannan ɗabi'a ce ta shaidan, girman kai ɗabi'a ce ta shaidan, wanda shi yasa da hasada da girman kai aka sabko shi daga aljanna, shi shaidan. Saboda a lokacin Allah ya umurce shi ma Annabi Adamu sujida, ce a ai bai isa ba ya mai sujida, saboda an halicci Annabi Adamu da laka, shi an halicce shi da wuta. Allah ya ce ba ni ba na halicce ka. A to daga shi Allah ya kore shi daga rahamar shi. To Allah ka sa mu cikin rahamarka, ka raba mu da girman kai, ka raba mu da hasada. Hasada da girman kai tana kore mutum daga rahamar Ubangiji. An fahimta? Wannan ba faɗa ta bace, Qur'ani ce tana nan. Magana wanda nake wannan ayar Qur'ani ce. Saboda a gurguje zan yi, saboda ka arka janyo ayoyin duka, kun san ayoyin aiko, ai ba sai na janyo su ba, malamai suna na hesi ta janyowa. In na kuskure kuma sai a ci gyara. To Allah ka sa mu dace. Dan haka mun gani yanda aka je a gashi da suna Kyauta, Shek Kyauta, Allah ya ƙara mishi nisan kwana, kuma Allah ya ƙara albarkatar gidan nasu da duka waɗansu waɗanda suke jagorori ne na addini, ko a Nigeria, ko a Niger, ko a Afirka baki gaba ɗaya. Allah ya ƙara musu tsawon kwana, kuma Allah ya sa duka waɗannan maulidi da aka yi da addu'o'i da aka yi na neman albarka ta sabka a ƙasashen mu ta sabka. Allah raba mu da wannan kashe-kashe da ake yi, wannan banditry na Najeriya, Allah ka kama Najeriya ƙarshen shi. Waɗannan waɗanda ke kashe ƴan uwanmu na Najeriya da hannun waɗansu ƴan Najeriya, ko magabata ne ko ma wane ne, Allah ka tona asirinsu. Allah kuma hallo ka kuɓutar da ƴan Najeriya, ƴan arewacin Najeriya daga cikin wannan bala'i da ya faɗa musu tsawon shekaru. To wannan shine, Allah ya karɓi wannan duka addu'o'i da aka yi na Maulud. Mun gani wannan tawaga ta gwamnati sun tafi can Kyauta, har da Premier Minister Ali Lamine Zeine sun tafi, duka an yi addu'o'i, har da shi ma ya yi addu'o'i, duka sun yi addu'o'i. To kun gani wannan tahiya ta sha bambam da ta 'yan siyasa. Yanzu a wannan tahiya ta CNSP kuna jin bulbushi na addini, duka mamba na CNSP kuna ganin su, kowa zaka gani ya zo ya yi kankan da kanshi, ya zauna. Duk sojojin wannan treyi militar a da a can baya kun taba gani, kun saba gani sojojinmu suna zuwa su yi wani masallaci su yi kaza, amma a yanzu duk sojojinmu sun zama duka alarammomi salihai, sun zama duka gasu nan sun zama malamai. Kuma dama a cikin sojojinmu na ga muku akwai malamai maharrata Qur'ani da yawa wanda na sani, maharrata Qur'ani suna nan a cikin sojojinmu. Addinin ana yin shi.
Jihadi ne suke yanzu su kubuto da ƙasar. Wannan sun zama runduna ta Ubangiji, sojojin Allah ne. To kuma wannan sojoji ne na revolution, ba ɗaya ba ne da sojoji can wanda aka yi can can baya. Kenan waɗannan sojojin su yanzu da suka zo sun gane babu wata madogara in ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Suka koma ga Allah, to Allah wannan kuma shi zai ba su galaba ga abakan adawa. Tun da aka yi kudeta kenan, baccin galaba ba abin da muke samu a Nijar, baccin kwanciyar hankali ba abin da muke samu a Nijar, saboda suna yin abin da Allah yake so. To shi yasa kullum muke cewa mu ci gaba da yin wannan abin da Allah yake so, mu tabbata adalci a ƙasar mu. Waɗanda suke azzalumai na ƙasa, duk wanda yake cin amanar ƙasa aka danƙe shi, a yi waje da shi, ya je kuma a kai shi inda ya dace a kai shi, kowane ne shi. Wannan sabo tahiya ce, ai kun gani ai. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani baya wasa. Abin da ya ce ya ɗauki amana, amanar wannan ita ce ga ta nan kuna gani a aikace. A aikace 'yan Nijar kuna gani. Waɗanda suke manahukai da suke zagon ƙasa, a wane ne ba suna gani a yanzu diya sun fara shiru. Da yawa sun fara shiru tunda sun gani wannan kan mai uwa da wabi ne ake yi a cikin wannan tahiya. Kowane ne in ta zo ta kanka wai ta shahi ka. Personne n'est épargné a cikin wannan tahiya. Duk wanda ya cuci Nijar a yanzu tahiyar wannan da ake fa, kowa shiga cikin taitayin shi. Jami'in gwamnati ne kai, to jami'in gwamnati ma kaga sanda ta buge shi, barantana kai ƙaramin ruwa. Ko ina ka je ka laɓe ka cuci ƙasar fa, ana ganin ka fa. Kowa kuma sai ya raskwana yanzu. Kun gani yanda tun da aka fara wannan tahiya, kowane minister zai zo ya raskwana, ya zo faɗi ga abin da yake yi. Haka directeur, haka wane ne ƙaramin ƙaramin kasa. In ma directeur kin lakwal ne ko lakare yanzu kuka fara sata ko wani mai likita, kuna gani in ka je wani abu aka ba da don aka ba kasa, ka sani fa abubuwan sun sake fa. Ga tahiya ana tabbata adalci. To wannan shine kan mai uwa da wabi ne. Dan haka kowa shiga cikin taitayin shi, kowa ya tabbata adalci, kowa ya sa ƙasa gaba, san ƙasa gaba, tausayin na ƙasa, tausayin 'yan ƙasa bayin Allah wanda suka sha wahala ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya kusan shekara 30. Da General Darme Abdulrahman Tchiani ya zo ce c'est fini. Trop c'est trop. Enough is enough. Donc voilà. To wannan shine kuma shugaban ƙasa ce ba abin da yake zuciyar shi ko ran shi sai alkhairi ma ƙasa. Kuma gashi nan a aikace muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa shugaban ƙasa, ya ba shi ikon sabke wannan yauni da ya ɗauka. Kuma muna taya shi addu'a, muna taya shi a game da duka waɗansu shawarwari na gari, kuma za mu taya shi a cikin duk wani abu na wuya ko na daɗi. Waɗannan duk 'yan Nijar mu sa akan wannan kokuwa ce tamu ta mu gaba ɗaya, ba ta 'yan CNSP ba. Ƙasar mu incinta ne muke nema, mulkin mallaka da aka mumu shekara 65 ba mu taɓa ba huta daga ƙarƙashin shi a bisa kan duka yarjejeniya da aka yi sai yanzu. Tun da aka mu kudeta, wancan shugabanni sun iya gwalgwadon su, amma le contexte n'est pas le même. Yanda suka samu kansu kalubalen su da namu yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzu akwai possibility na mu samu mu huta, saboda ga wata sabuwar duniya nan tana nan tana shiryuwa. Wannan multipolarism kinan da ake yi na duniya yanzu gashi Amurka tana nan decline kinta ne, Amurka da Europe duka za su haɗa a yanzu, ga su nan duk sun rikice a yanzu. Yanzu waɗanda suke hawa sama su ne Rasha, China, su Iran da sauransu. Wannan kuma shine block mu a yanzu. Allah ya kamu zamanin su kenan, muna da waɗanda za su iya taimaka mu su kama mu cikin ikon Allah a cikin tahiyar wannan mu huta daga cikin wannan sarƙaƙiya da muka samu kanmu. Kuma bi iznillahi ta'ala za mu huta daga cikin wannan sarƙaƙiya, amma he da haɗin kan duka 'yan ƙasa. Sai duka 'yan ƙasa mun sa a kanmu da Nijar kin wannan gidanmu ce. In ta samu matsala duk mun samu matsala. Wannan tahiya gwagwarmaya da muke yi ba wani ba kake ma, kanka kake ma, gidanku kake ma. Nijar kin wannan ita ce uwarmu. Don haka Nijar kin wannan za mu sa gaba. Wannan da ake cewa zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa ka gane, ana magana ne ta gida da magada gidan. Kenan Nijar kin wannan gadon mu ce, kuma za mu tafi mu bar ma ƴaƴanmu. To muna so mu bar ma ƴaƴanmu gadon kirki wanda za a juya baya a ce Allahu akbar, shekaran jiya lokacin da su Baba Cani su suka zo suka mu wannan, lokacin su Malam Faffa su suka tashi suka yi kaza. Tarihin mun riga mun shiga tarihin wanda za ka koshe duk abin da za ka koshe ka koshe. Allah ya sani, ya san niyyar mu, ya san zuciyar mu. Tun da aka yi wannan gwagwarmaya mu muna cikin ta, saboda mun san abin da yake tunkaro mu ba ƙaramin abu ba ne. Saboda tun lokacin da shugaban ƙasa tashi yayi defiyakin duk waɗannan azzaluman, manyan azzalumai na duniya ko ya tashi ya ce duk su fita daga Nijar. Kuke tsammani su su je su yi shiru su ƙyale? To mu ma ba za mu yi shiru ba mu ƙyale kuma, amma mu muna tare da Allah. Muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka muka ce, magana ta ƙare. Mun ce bismillahir rahmanir rahim. Mun roƙi Ubangiji kuma Ubangiji ya kama mu. Ba a komi ba, ba ai komai ba suka tashi suka tai.
Ikon Allah ne, ku gane. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da muka yi wannan, muka ce su fitan wannan, ba mu muka fitar da su, wallahi Allah fitar da su. Shine Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da waɗannan kafirai, gungun kafirai suka zo suka so su ida ka, suka so su ida addinin musulunci, su murƙushe addinin musulunci, sai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka jimki ƙasa, jimƙo guda na hannu, ce ka watsa, duk zai shiga idon waɗannan kafirai. Shine wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai wannan jihuwa, ba kai ba ka isar da jihuwan, Allah ya isar da shi. Mu ma lokacin da muka tashi muka tafi eskadiri, a waɗanda suke a gida suka yi, tsofaffi suka yi addu'a, yara suka yi addu'a, lokacin nan kawai kafirai tsoro shigaransu, suna da niyyar su cutar da Nijar kin, Allah ya hana su. To kuma har a yanzu Nijar kin a haka take. Insha Allahu ba abin da zai samu ƙasar mu in Allah so yarda, amma mu haɗa kanmu, mu san da yaƙi bai ƙare ba, mu san da a yanzu ne aka fara wannan kokowa fa. Wannan kokowa ce ba ta shekara 2 ba, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 10. Iran, révolution kin Iran ko shekara 40 har yanzu bata ƙare ba. Har yanzu kafirai ba su barta ba. Har yanzu kafirai annamimai su Amurka su Isra'ila ba su barta ba, amma sun gaza cin galaba a gare ta. To mu ma insha Allahu haka ho révolution kin wannan fa take fa. Wannan révolution kin da muka fara tana yawa, ba ma mu ba za mu ida ta, ƙarshen ta ƴaƴanmu za su ida ta ko jikokinmu, amma mu za mu fara cin amfanin ta. Tuni an fara cin amfanin ta ma a yanzu insha Allahu. Yanzu ku diba wannan gashi da suna vision kin ta président, na yanda ya rubuto a cikin kundin shi na hasashen da yake nan da 'yan shekaru game da wannan ƙasar tamu. Da wannan vision kin shugaban ƙasa ke kwana da ita ke tashi. Da wannan vision kin ke kwana da ita ke tashi. Wanda kullum in ya fito abin da yake ƙara jaddada mu ne mu riƙe. Kuma wannan tahiya wannan ta duka 'yan ƙasa ce, ba ta mutum guda ba ce, ba ta CNSP ba ce. Tahiya ce wadda muke ta neman ƙimar kanmu, darajar kanmu, kare mutuncinmu. Ana Nijar matalauciyar ƙasa, alhalin Allah ba mu duka arzikin da ya kamata a ce duk wani ɗan Nijar iya alfahari. A tsaye da mu mu gori, muna so nan da 'yan shekaru a ce Nijar ta huta daga sahun reni wanda za a riƙa mata gorin matalauciyar ƙasa. Yaranmu da suke zuwa ƙasashen Laraba ana walakanta su, su dawo gida. Ga aiki nan na gandari, za a ci gaba gandari. Ai wai yanzu ne wai aka fara gandari, amma duk da wannan kun ga mutane nawa aka hudda daga chômage, samari nawa, matasa. Ku je Difa ku gani, ku je Damagaram ku gani. Yanzu gashi nan zai zo Maradi, zai je Tawa, ya je Doso, ya je Tillabéri, ya tafi Agadas, duka gasu nan. Wannan Agadas kin har ya je ma ina gani ai. Eh, Agadas ya je. Yanzu saura kawai a yi can wajen yamma. To wannan shine fa abin da shugaban ƙasa, abin da ya sa ma gaba. Ba waɗansu irin wanda suke bara gurbu ba, suke can suke ta hayane su, amma 'yan ƙasa diya sun gane su. An san daga ina suka huto, an san su waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne, ba da su ba ake zance wannan. In aka ce laabu sanni no, a kala laabiize. Wo-din wo manti laabiize yaŋ no, manti borcini yaŋ no. Borcini laabiizo, laabiizo kulu a ga tun no, a ga wango te no. To duk ɗan ƙasa na kirki zai tashi, wannan kokowa da shi za a yi. To Allah ka sa mu dace. Don haka barkanmu duka da mauludi kenan, sallan maulid. Allah ya karɓa mu. Addu'o'i da aka ma ƙasarmu na kariya, Allah ya kare ƙasarmu da shugabanninmu baki gaba ɗaya, Allah ya kare su. Allah ya kare shugaban ƙasa, Allah ya taya shi wannan vision kin tashi, Allah ya sa mu kasance mu ne duka garkuwa, dukan mu 'yan Nijar mu kasance garkuwa ga shugaban ƙasa a game da wannan vision kin da ya sa gaba ta kawo kima na ƙasarmu. To Allah ka sa mu dace. To don haka addu'o'i kai an sha su. Na gani duka Agadas, na gani Damagaram, na gani inda Sultan a nan babban masallaci namu na birni aka zo aka yi addu'a. Duk garin Damagaram ko ina, loko-loko an tutturo mini guraren da aka yi ta zama na maulud. An turo mini ƙauyuka ƙauyuka addu'o'i da aka yi, haka Difa, haka Agadas, haka Tillabéri, haka Doso uwa uba ko can Kyota. Ha? Kyota kun ga guri kamar ya tsage, 'yan adam ne, musulmi ne. Kwana dare suka yi réveillon ne aka yi ana ta addu'a, Allah kare ƙasar, Allah kare magabatanmu. Magabatan suna sahun gaba. To a da 'yan demokradiyya za su zo? 'Yan demokradiyya bacin su zage ku, me za su muku? Wayansu suka je suka kwale kawai, suka je suka yi abin ne kin su kwa. Shikenan za su zo kawai duka su wannan kinku. Ko ba haka ba? To, don haka Tahiya ta sake. Kuna jin kamshi na addinin musulunci ma a Nijar yanzu. Kuna jin kamshin addinin musulunci. Malamai suna da daraja. A sarakan gargajiya suna da daraja. Talaka suna da daraja, ana jin kukansu. Duk talaka a lokon Nijar, duk inda suka isar da saƙonsu ya kai su kunnen magabata, za su ɗauki mataki. To me kuke so? Wace irin demokrasi kuke so a muku? Wanda za a koma ana muku sata? Wanda za a koma ana hana ku ku yi magana? A da lokacin 'yan siyasa da suna nan, ka isa kai magana. Yanzu wa'yansu maganganun da ake a yanar gizo ko a social media da muke gani a bisa kan WhatsApp da sauransu, wallahi in a da ne wani ko an ce huto wannan bai yi. Amma a yanzu ka ji 'yan wannan jarida na Turawa da sauransu, a babu incin albarkacin baki, babu wane ne na kaza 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 kaza. To a yanzu kuna da incin albarkacin baki fiye da lokacin da su o'o suna nan. Ai mun san abin da ke ciki a lokacin da su o'o suna nan da muke magana, ba ta ke in mun je ba kama mu za a yi kaza za a mu. Ai ko mun tafi muka ce muku to waya ne wai. To Allah ka sa mu dace. To yanzu sai a shiga cikin fashin baki kenan. Kenan yanzu duka ina ma duka al'ummar duniya, musulmin duniya masu bibiya ta, duk musulmin duniya, ina muku barka da wannan sallah ta Maulidi, kuma a yi ta sa mu addu'a, a sa ƙasashen mu addu'a baki gaba ɗaya. Duka musulmin duniya ko ina kuke a duniya wanda kuka yi Maulidi, muna taya ku murna. Kuma wannan addu'a da aka yi na Allah ka kwanciyar hankali a ƙasashen mu, Allah karɓa, Allah ya ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karama da daraja. Allah ya ƙara ma manzon mu Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daraja da karama. Allah ya sa mu kalkashin ceton shi gobe kiyama. In wanda ya yarda ya ce amin. To amin, Allah ka taimake mu. To yanzu sai mu shiga cikin fashin baki gadan gadan. Yanzu wannan sati mun ga abubuwa na ci gaba da suka faru, surtout wannan abin ne na ga wannan Conseil des ministres da aka yi, an yi gashi ne yanzu kun gani wani sabon kamfani da za a buɗe mu. Kai Allah, wani abu sai masu kishin ƙasa. Yanzu gashi nan Niger Air za a buɗe international. Jirgi, jirage yanzu a kawo mu, kamfani za mu yi na jirgi insha Allah zuwa gaba. Mun fasa ɗaukan wani Air Morocco, Air Algeria, Air Ethiopia bi iznillahi ta'ala. Nan muna so a ce nan da 'yan shekaru kawai daga nan in mutum zai ɗauki ticket kawai sai dai ɗauki Air Niger straight kawai sai Niamey ko straight ko ka a sabke ni Konni ko can Damagaram. To haka za a yi. Can duka aéroport za mu yi insha Allah. Wannan tahiya insha Allah in kuka riƙa, insha Allah shikenan reni ya ƙare mu. To dan haka wannan shine yanzu abinda a cikin Conseil des ministres kin an kazancan shi wannan Niger Air International kin, wannan airline kenan da za a yi na Niger. To kenan wannan kuma gwamnati ne, mallakar gwamnati ne, amma gwamnati ta buɗe hanya, ta ce duk wani mai hannu da shuni iya kawo ɗan jarin shi, ɗan ƙaramin jarin ka da gare ka sai ka kawo. Insha Allahu wannan a zancen ƙasa ne na kishin ƙasa. Kamar yadda na kawo muku misali ai na dam da aka yi Ethiopia. Ethiopia kun gani yan kishin ƙasa yadda suka yi dam, wanda har yaƙi sun so su yi da Egypt da Somalia da waye da makwabtansu, suka ce wallahi wannan c'est question de survie, sai dai a yaƙi wannan dam kin. Wannan duka waɗannan su wani FMI su wani waye sun so su yi bloquer su, amma sai da suka nemi hanyar da suka yi dam kin nan. Shi yasa nan ce muku FMI da Banque Mondiale ai ba wa'ansu mutane ba ne wanda suke so ku samu kwanciyar hankali, ku samu stabilité économique. A ba su so ku yi atteindre kin autosuffisance alimentaire, ba sa so, ba sa so. Shekara nawa da muke nema mu yi barrage de Kandadji, me yasa? Ai ba shugabannin suna da niyyar, amma ina kuɗin ne za a hana su. In an je a sa musu in sharaɗuka wanda akwai wahala gare su. Wannan duk mun san su, ba na ga muku ba sharrin su da makircin su, tarihin su ma na kawo muku tun bayan yaƙin duniya na biyu. To mu huce wannan fagagin. Dan haka kun ga Ethiopian da suka yi patriotism, patriotism, kun ga yadda suka yi suka gina dam su. To wannan shi ya kamata mu kula da shi, ba wannan cece ku ce ba. Duk ɗan ƙasa na gari, wallahi Allah, in dai kai ɗan ƙasa ne kana kishin ƙasarka, to ka yi ƙoƙari duk wani abin da kaga zai ka ci gaba a ƙasarka, ka sa hannunka a kama da kai, a cuɗa, a cuɗa da kai, tahiyar da za a yi, gwagwarmayar da za a yi da kai. To wannan shine. Bayan wannan kenan wannan na Niger, wannan gashi da suna Air International kinan, airline kinan da za a yi, duk wanda suke da hannu da shuni za su iya kawowa, ƙofa a buɗe take, babu damuwa. To wannan shine. Dan kenan bayan hakan ga an yi magana a game da nasara da aka ci, shi minister na defense shine gashi da suna Salifu Modi, wanda ina jinjina mishi. Salifu Modi iya da ƙoƙari sosai, wanda ku diba ku kullun zirga-zirga suke wajen neman kayan aiki, kayan tsaron ƙasarmu da sauransu. Ina ga ko a jiya an nuno waɗansu makamai na fitar hankali da muka samu. Yanzu ga 'yan ta'adda nan suna ta gudu. Da Daga sun Nigeria, su da kansu ai sun sani, su da kansu sun hudi ai sun san wayannan 'yan ta'adda yanda suke, ko wani 'yan fashin daji da sauransu, sun san inda suke yin fashin dajin su. Ba a Niger ba dai. Niger dukanta kakaf a yanzu babu wani guri inda zaka ci wani ɗan ta'adda zai zo ya barazana. Kenan alƙawali da su Général d'armée Abdulrahman Tiani suka ɗauka da abakansa, ba wani alƙawali hali yanzu wanda ba su cika shi ba. Na sécurité da ake zance, alhamdulillahi, wallahi yanzu kai kowa ya sani al'amarin ƙasar mu sai godiya. Sojojin ƙasar mu, jinjina gare ku, mazajen hwama. Kwana suke sahe, dare, rana suna jihadi. Jihadi kuke yi, jihadi kuke yi sojojinmu. Kuma duk wani arne da ya tsaya a bisa kan hanyar su za su kawar da shi insha Allah. To Allah ya kama ma sojojinmu wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya daga cikin sojoji ko daga fararen hula, Allah gafarta musu, Allah karɓe su a matsayi na shahidai. Kariyar ƙasar ku kuke, ba mu barar na wani ba, ba wanda muka je muka kama wani wannan. Amma duk wanda ya kama ƙasar mu ya ce zai kama matsala, kuka tashi kuka kashe shi, kun kashe banza, ya tafi wuta. Kuma duk wanda ya ce ya kashe ɗaya daga cikin sojojinmu ko wani, insha Allah kun yi shahada, saboda ku ba ku tafi ba don ku je ku cutar da wani, amma an zo a cutar ka kare. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo a bisa kan dukiyar shi ko saman mutuncin shi aka zo aka kashe shi, ya ce ya shahada. In ya kashe mutumin, ya kashe banza. Wannan faɗa ce ta manzon Allah, ba ta malam fafa ba. To Allah ka sa mu dace. To dan haka bayan hakan ga da Général Salifou Mody ya magana wannan, me ya faru? Ya ga yanda aka kashe, opération kin da suka yi, yanda aka tsara opération kin aéroterrestre, aka yi neutraliser kin shi wannan abu wane ne. Ai na ga muku yawanci duka wannan c'est le nom de guerrier, kamar su a Aljulani, abu wannan Aljulani, Abu Muhammad Aljulani, su ne abu waye abu waye. To haka suke duka wannan abu ne da suke ɗauka daga can, irin yanda shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya huddo alkunyan nan. To sai ka gani yawanci duk waɗanda suke ɗaukan abubuwan wannan, to suna bin wancan ɓangaren ne. To kuma ba su gane ba diya aka ce a cikin wannan littattafan akwai abu da ake karantawa mutane waɗanda suke radicaliser. To wannan shine yanzu muke nema mu deconstruct saboda mu kuɓutar daga al'ummar mu daga hwada cikin irin wannan sect cikin na su Boko Haram da saura. Dole ne sai mun yanke kan macijin. Amma duk abin da za a riƙa in ba a je ba daga racine kin shi inda abubuwan suke hutuwa, wallahi ba za mu taɓa maganin su irin su Boko Haram. In an kashe wa'insu, wa'insu sun hutu, saboda aƙidin suna nan, ana karanta su a mumbari, ana yawo da su, mutane suna ji. Wa'insu saboda hatsarin wa'insu hadisan da ayoyin ba za a janyo ba, saboda kal mutane ma su wannan ko abin ne, tunda akwai abu in iya da hatsari. To yanda suke janyowa sai ama wa'insu ayoyi ta awili, to sai kaga kawai mutum in iya karanta sai yau, gobe, jibi, gata, to shikenan. Kuma yanda yake ji ana zafafa wannan a saman mumbari, kaza kaza, arna ne ko kashe su waye waye, to shikenan wani sai ya je kawai a banza wohi ya je kashe wani da sunan yayi jihadi. Dole sai an gwada musu abin da suke ba jihadi ba ne. Dole sai an gwada musu. Wayannan Larabawan suna cutar su ne, siyasa ce ta Larabawa. To Allah ka samu dace. Dan haka Bakura sojojinmu sun aika shi barzahu da jimawa. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga taro na sojoji na état-major na ECOWAS na yawo, ba abin da suka ce. Da suka zo taron, ai da kamata tun da yake attaché militaire kinmu ya tafi can gurin taron nasu, da sai su ce to gaskiya jinjina ga sojojin Niger da gwamnatin Niger. In ma suna so su ce duk da dai a yanzu dai muna da ɗan matsala da su, amma gaskiya sun yi jan ƙoƙari da suka kashe wannan shugaba na Boko Haram. Kenan yanzu au moins sun rage mu wani yauni. Muna gode ma 'yan uwanmu na Niger da jan aiki da suka yi da jan ƙoƙari da suka yi suka kawo ƙarshen Bakura, wannan shugaba na 'yan Boko Haram. Sai suka yi shiru. Ku da kuka ce yaƙin Boko Haram kuke, kuka ce ku yi déployer kin da militaire da wani wane ne kaza kaza, mashawarcin shugaban kasa na bisa kan harkar tsaro, na bisa kan harkar waye, an tahi waye, za a je a ga ƙarshen su. To yau gashi an kashe muku shi. Saboda sai da aka tsaya aka yi opération irin yadda kamar daga nan ga su Obama suka yi opération aka kashe Bin Laden. Tunda shi ma ai duka sun yi prêter kin allégeance ga Al-Qaida da sauransu wa'annan. Da Laraba su suke musu dikitan wannan abun, ina gaya muku. Sun yi prêter kin allégeance. To don kenan ku riƙa ganewa. Wannan dole sai mun ta jaddada, wanda suke wani yan wahabiya ko wani ahlus sunna abin zai ma ciwo, kai ta zagi ko kai faɗa, sai mun janyo mutane mun huda su daga cikin irin yanda mutane suke zuwa su afka ma cikin wannan abubuwa na sect na ya arka a ba haka ba ne, wane ne ya aka yi, an yi sakaki, a zo a yi makabala, a yi waye waye kaza kaza kaza. Wannan ba zai kawo ƙarshen Boko Haram ko irin waɗannan ababen, irin wannan sect. Yau in an kashe waɗansu, waɗansu za su nawa yau ake kashe su me, amma su pour eux Abin da suka kwankwaɗan nan na aƙida haka take. In sun mutu aljanna za su tafi, in sun kashe mutane sun kashe kafirai. Haka suke ganin duka sauran al'umma kafirai ne. To kuma ana ci gaba da karanta irin waɗannan hadisai, ana ci gaba da irin ta'awili da ake ma ayoyin Qur'ani wanda ba haka ba ne. To waɗannan yawanci daga a jami'a aka koya musu wannan abin. Su kuma Laraba sun yi wannan ne saboda su ci gaba da mallakar sauran mutane waɗanda ba Laraba ba, waɗanda duk inda suka ɗauki wannan aƙida to sun samu waɗanda za su isar da ajanda kinsu, wanda zai wuya kaga yanzu wanda suke wannan kinin za su zargi Saudi Arabia duk irin zaluncin da za ta yi. Ba za ka taɓa jin sun yi zancen irin wani su bin Salman, su wani tsoro ma suke yi. Wannan gani suke kai wannan ai bisa tabuwa Saudi Arabia, wai mulkin nasu ma waɗannan magabatan nasu wanda dujallan wannan dajjalun kin da suke yawo suna zuwa nan America sai California su je su kwashi duka su yi fasikancin su da abubuwa da yawa daga cikin su. Malaman wannan suna tsoron su. Shehinnai diya a can wanda suke na Allah ne, Makkan hijira suka yi, suka yi ta barin Makkan saboda waɗannan azzaluman irin waɗannan shugabannin waɗanda su sun san waɗannan su addini shine wannan kinsu matsalar su ta ƙarshe, babu ruwansu. To don haka ba mu ga ba 'yan sai da yawa kun huto kun jinjina ma gwamnati ta Nijar da jan ƙoƙari da aka yi aka raba ku da Bakura, wanda Najeriya daga nan Boko Haram kin ta huto, amma hira ta shahi Chadi, ta shahi Kamaru, ta shahi Nijar, hal wajen Mali da sauransu. To kenan ya kamata a ce da kuka zo wajen taron nan, tunda taro ne kuka zo na neman tsaro, na neman kaza, na neman kaza, he ku zo ku ce to kuma a cikin ordre du jour kin ku sayo ku ce ai akwai wani ɗan grand événement da ya faru, shine kisa da aka ma wannan jagora na 'yan Boko Haram, shine Bakura, wanda sojojin Nijar suka samu nasara suka kashe shi. Mu ba mu samu nasara muka kashe shi, amma muna gode ma 'yan uwanmu na Nijar, muna gode ma shugaban kasa General d'armée Abdulrahman Tiani, ashe yayi gaskiya da ya ce waɗannan abubuwan ga abin da suke tsatsara, amma muna bibiye da su. Duk inda suke insha Allahu wataran sai mun gamu da su. Aka ce in zabo na yawo, kero na yawo, wataran za a haɗu. An ku haɗin kuma hallo an aika shi barzago. To Allah ka samu dace. Da haka da ya kamata a ce su waɗannan 'yan taron da suka yi sun abin ne sun kawo wannan nasarar da aka ci inda gaske suke kenan. Kun gani ba da gaske ba ake yaƙin da ake cewa ana yi na wani ta'addanci na wani waye, wanda Bello Turji ma ya fito ai shi yayi tonan asiri. Ai na muku bayani na Bello Turji satin da ya wuce, ya faɗi duka, ya tattauna asiri duk abin da yake faruwa. Allah ya kawo ma Najeriya sauƙi. Kuma Allah sa 'yan Najeriya ku holka. To yanzu kun gani kuma a game da wannan yanzu kamar harka ta cimaka ma a Niger, yanzu kuna ga shinkafa, yanzu na ga muku a Diffa akwai inda shinkafa ana saida ta jika 9.5, jika 10. To yanzu wannan vente da aka yi a prix modéré, 11 000, 11 000, jika 11 buhun shinkafa. Mutane gashi nan suna ta abin ne suna saya gashi nan da abin ne da rahusa. Kuma ga damuna Allah ya kawo mai albarka, duk da yake ba za a rasa abin da za a rasa ba. Allah ya kawo sauƙi ga masu ƙaramin ƙarfi a game da wannan. Kuma insha Allah kamar yadda kuka gani siminti aka rage shi, essence aka kawo muku ragi. Zuwa gaba hankali ya kwanta, al'amura suna haɓaka, muna samun waɗanda suke zauwa suna kawowa su zo su shigo suna neman su ma abin da suke nema a ƙasashenmu. Insha Allahu ba ma neman zuwa gurin wani kaskanci mu miƙa ma wani hannu, muna da abin da za mu ba da a ba mu kuɗi wa. Mun huta daga talauci insha Allahu nan da ɗan lokaci. Ku kama da kyau, duk wata hayaniya ba tamu bace, haɗin kai shine namu. Insha Allahu za mu huta. Duk ku diba les révolutions passées ya aka yi suka réussir, ku diba ya aka yi aka ƙarshen les révolutions wa'ancan kuma wanda suka wuce. To wannan hanyoyin za ku riƙa diba. To amma malar zaman mu ba ma ɗaukan darasi a game da abin da ya wuce. Kullum abin da muke diba abin da za mu samu yanzu yanzu, gaugawa. Ita kuma gaugawa aikin shaidan ne. Amma a cikin ma duk abin da wai ku ce gaugawa ma a shekara 2, wannan aikin da suka yi ya kai na shekara 30 da 'yan demokradiyya suka muku. Koral wa'annan a ciccire wannan les accords coloniaux là tun daga indépendance, na ga muku ba wanda ya taɓa wannan sai Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Y a pas quelqu'un qui a osé au Niger comme le président Tchiani. Y a pas. Wannan accords coloniaux fa a bisa kansu duka waɗannan shugabanninmu bayan Allah suka tafi, amma a lokacin na ga muku contexte ne pas le même. Sun yi iya gwargwadon su, su Diori, su Kountché, sun yi iya gwargwadon su, kowa ya yi nashi. To kowa da irin challenge kin da yake samu a lokacin shi, amma wallahi duka masoya Nijar ne, masu kishin Nijar ne, sun yi iya gwargwadon su na su ga hanyar da za su yi su ma sun kawo kwanciyar hankali, sun yi ƙoƙari. Kalubalen duka kowanne daga cikin su ya samu ƙalubale. Diori ya samu ƙalubale da bayan ya bauta ma 'yan horon shi da sauransu, da hwari ya bauta ma su De Gaulle. Daga baya wanga da suka zo mi suka yi? A Pompidou da zo ba sai ya fara gasa mishi ba aya a hannu. Kuma a lokacin nan zamanin De Gaulle A lokacin nan duka ba a lokacin aka yi guerre ta Biafra ba da sauransu. To Pompidou da zo dama iya da haushin Diori Hamani saboda ya kama ma Najeriya. Kudi ba wa'in Najeriya. Diori iya cikin abin da ya sa kuma har da juyin mulkin shi da aka yi, har da haushin shi horon shi tana da Najeriya na kama ma Najeriya da ya a Biafra, saboda an tuntuɓe shi ce a'a, shi babu ruwan shi, bai shiga. Amma daga ƙasa horon shi sai ta gane ma iya taimaka ma Najeriya shi Diori, tunda Diori Hamani abokin Yakubu Gowon ne. Yakubu Gowon iya raye, ku tambayi Yakubu Gowon abin da na faɗi ƙarya ne ko gaskiya, abokin shi ne. To bayan hakan ga a lokacin nan da Georges Pompidou ya zo, to a lokacin nan ya ce ma Diori ai kaza, wannan uranium da wani mi a haka za mu saye shi, babu wani kuɗin da za mu ƙara maka. Kuma a lokacin nan sécheresse ta buge Niger, les années 70 da sauransu, kuɗi babu, talauci, ga yunwa, ga wane ne, a rasa yadda za a yi. Su sun san duka les conditions sont réunies na a mushi juyin mulki, amma ba wai su suka zo ko suka kama ma Kountché da wani mais déjà ƙasar impasse ne ya shiga, ba yanda za a yi. Kountché était obligé de prendre le pouvoir. Donc voilà, horon shi suka sa ido suka ƙyale su dai, babu ruwansu. Kun gani kenan, horon shi duk irin abin da zaka musu, daga ƙarshe ils peuvent te lâcher. To shine, to haka suka ma Diori. Bayan sun yi utiliser kin shi, daga baya kuma suka ce a babu ruwanmu da kai, bye bye. To haka Kountché da ya zo a lokacin nan, ya zo ƙalubale da yawa ya isko shi ma ga Kadafi iya can iya tada mai kayar baya. Ha kuma daga baya aka zo shi ma aka shiga cikin sécheresse da sauransu da famine da wani wane ne, ya rasa yadda zai yi. Daga baya kawai ƙarshen ta kawai ya je ma sai da ma Kadafi uranium, kuma ya samu kuɗi, ɗimbin kuɗi wajen 30 miliyar. A lokacin nan ya yi quadruple kin kuɗin da Faransa ta saba bashi. Kuma daga lokacin nan ya ce to duka ya mari Amurka, ya mari kowa kawai saboda ya hudda ƙasar shi. Kun gani, kasadar rai ce shi ma saboda ya hudda ƙasar shi. In aka ce damuna ce, zai ɗauki iri ne na dawa ko na wake ko na hatsi, duka sai ya yawo a Nijar. Shi yake zuwa ya je ya buɗe wannan saison kin da za a yi, ya je kowane iri a zo a kawo. Muna tuna mu muna rawa. To mu ya aka yi muke mance a Nijar? To sai ku mance daga inda muka fito. To wannan shine. To kowa ya nashi ƙalubale. Allah ji kan Ba'are, ya zo ya ƙoƙari shi ma. Ina 'yan Nijar suka ce a waye waye révolution, aka tashi za a kama ma Bare. 'Yan siyasa suka yi ca démocratie, waye waye, ordre constitutionnel. Ha taw Allah ji kan Bare, Allah gafarta mishi. Kuma na ji daɗi da shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya ma wannan uwa tamu, matal marigayi Ba'are Mai Nasara, ambassadrice a nan ga Amurka. Allah taya ta, Allah kama mata. Wannan vraiment mun ji daɗin wannan abin da shugaban ƙasa ya yi, mun ji daɗin shi. Mun ji daɗin shi sosai. Bare masoyin Nijar ne, ya bauta ma Nijar, ya so Nijar kamar mi Général Bare. Amma ina kash, yan demokradiyya suka ce waye bayan ba muke a yan demokradiyya. To ni kaga duka mu irin mutanen su Bare ne tun muna yara fa. To Tanja wanda suke nan Amurka, ai kun sani, sai mun gaya muku wannan ni aqida ta ce. In ka koshe ko kai wannan, wanda suke nan sun sani lokacin da aka ce za a tazarce, ni na karanta takarda a nan, muka tara mutane, muka ce mun goyi bayan Tanja yayi tazarci saboda ga aikin da yake mun gani. Kenan ba a yau ba ne. Sai NSP tana zawa da tunda Tanja ya huce, shikenan na koma retraite na abubuwa na wannan hayaniyar yan demokradiyya da sauransu. Général d'armée Tchiani iya zawa, aka ce a lokaci yayi. Taw a lokacin muka shigo cikin wannan kokowa. Amma yan siyasa diya na ce muku akwai wanda na san su kuma sun sani. Donc voilà, muka tashi saboda ga wanda suke da gaske, ga inda za a yi gaskiya kenan. To duk inda gaskiya take muna tare da ita. To Allah ka sa mu dace. Don haka gashi nan kun gani shinkafa, ga damuna mai albarka Allah ya ta kamu. Shekara waccan ta farko a ta CNSP ca ruwa, ta biyu ca. To Allah ka taimake mu. To wannan shine irin nasarori da muka samu, ku diba ku gani a cikin shekara guda biyu. Haraka ta 'yan ta'adda yanzu ga ta nan ta yi sauƙi, amma za mu ka ƙarshen su gaba ɗaya, sai an fasa jin ɗuriyar su bi iznillahi ta'ala. Taw yanzu ana nan gaci maka faca-faca a Nijar. Yanzu gashi nan ana nan justice sociale da kuke cewa waye waye, ga Kwaldef tana aikin ta. Wa'in suna cewa a ba a komi, waye waye, kaza kaza. To yanzu gashi kuna gani kuma inda ake tahiyar wannan. Kowane ne in dai ce zai ci amanar ƙasar wannan fa, to Général d'armée Abdulrahman Tchiani ho ba ido ba zai sa hoye ya kalle shi fa. Amana ce ɗauka, ƙasa ke ma aiki. Dan haka duk wanda suke a yanzu kalkar ka murna ma a ce a kaza kaza an yi wane ne, a wallahi kowa shiga taitayin shi. Hakkin 'yan ƙasa za a maida musu. Ƙanƙanin sace-sace na a sace kuɗin ƙasa a cuci talakawa ya zo ƙarshe.
Dan haka ka je ka yi aikinka tukuru kuma mérite ne. Conseil des ministres duka sun yi bayanin wannan. An yi magana a game da rentrée scolaire, shirye-shiryen da ake yi. To Allah ya taya waɗannan shugabanni namu, Allah ya kama musu. Duk abin da muka gani na alkhairi za mu ba su shawara a aiwatar da shi. Kuma duk abin da muka ga zai cutar da su, za mu kawo kuma hallo mu yi nasiha, mu ce guri kaza a gyara ko a diba a gani. Eh, haka ake. Nasiha da ake yi ana yin ta ne cikin ladabi, bayan da waɗansu bayan Allah ba da sunan gwagwarmaya za su hau, a kaza kaza kaza, muna muku kashedi ko muna kaza kaza. To kai waye za ka ma wani kashedi? To Allah sa mu gane. Wannan yaƙi ne ko ake mumu, yaƙi ne wannan, c'est une guerre de décolonisation yanzu ne muke ta, guerre d'indépendance yanzu ne ake ta. Et c'est une guerre existentielle. Kenan mu gane da wannan. Wallahi yanzu ku diba ku ga yadda duka makircin da ake kulla ma Mali. Mali yanzu ba ta kai wannan ba, gashi da suna recours a wannan kotu na duniya, ba ta tafi ba. Saboda hal yanzu shuru, Algeria ba ta yi ba magana, kuma har yanzu ba su bar ba Mali wa. Kuma 'yan Mali diya suna kira na, na ce wallahi ku kama jikin ku, ku tashi. Wannan rabe-rabe da kuke na 'yan siyasa na wane ne, kuma an shigo da harkar wani malamai can, wa'ansu wane ne can, c'est compliqué. To Allah ya kare 'yan uwanmu na Mali, wallahi Allah ya kare su. Yanzu ga Mauritanie a kewaye suke su, ga Mauritanie, ga Senegal, ga Algeria, ga Cote d'Ivoire. C'est trop. Abubuwan sun musu yawa. To mu ai shine daɗin abin, frontière kin Benin da take a liƙe, wanda suke a buɗe, a buɗe, muka ce a kuma 'yan CNSP sun yi ku sanin abin da yake can. Kuma ba wanda ya kai shugaban ƙasa san a buɗe wannan boda ta Benin. Jiya ne wallahi akwai wanda har kuka sun sha, kamar ni ne ma zan buɗe ta ko ni na rihe boda ta Benin. To mu yanzu stabilité kin da muke samu ba tana cikin ɗaya daga cikin abubuwan ba da aka rihe wannan boda ta Benin. Ta Najeriya, duk yanda aka yi Najeriya, quel que soit abin na Najeriya zai zo mu da ɗan sauƙi sauƙi, par rapport a ce muku ta Benin a buɗe take. To Allah sa mu dace. Allah kama mu. Lokacin buɗe ta in yayi za a buɗe ta. Talon ya ka yaron shi zai sa. Yaron nashi ma in ya ce horon shi tana nan, Amurka tana nan, duk suna nan a ɓoye, mun san da su. Eh, kuma suna nan abubuwan da suke nema. Wannan iya da tasiri sosai rihe boda nan da aka yi a game da tsaro. Saboda su alkawali suka ɗauka na su tsare rayukanku, 'yan CNSP. Shugaban ƙasa alkawalin da ya ɗauka ya buɗe ta, ya san akwai wani danger a nan. Shi da kanshi kamar ya karya alkawalin da ya ɗauka ne. To su suka hi ku sanin abin da yake nan, abin da ya sa ba a buɗe wannan boda ta Benin ba. Kuma shi yasa iya cikin ɗaya daga abubuwan da suka ƙara sa abubuwan ya zo mu da sauƙi par rapport ga irin yanzu yanda sauran ƴan uwanmu suke ƙasashen wannan, yanda kuma makircin da ake nema yanzu a ƙuƙƙulla mu. AES kin nan an sayo mu gaba, an sayo mu gaba. Ukraine tana nan a nan Mauritanie, entre Mauritanie et l'Algérie. Saboda su menene suna so yanzu? Macron me yasa yanzu ya rikice da shi da Zelensky? Yanzu duk inda wani terrorist yake za su je su yi attaquer kin shi. Don kenan kun gani shine mu gane, c'est des forces étrangères suke nan suke encercler kin mu. Amma muna tsammani wa an kare, wani suna ta cece kuce kamar yadda aka tashi muka kore su, har yanzu ba su huta ba daga bakin kohohin mu. Kenan mu gane yaƙi bai kare mu ba. Yaƙi bai kare ba. Wanda suke tsammani an kare komi yanzu, wala har yanzu wane ne ba mu ga ba. Har yanzu mutanen nan stratégie ne suke nan suke ta yi iri-iri ne yadda za su gani sun hudda ƙasar mu daga cikin wannan ƙalubale. To Allah ka sa mu dace. To don haka mu yi ta sa waɗannan ƙasashe na AES cikin addu'a. AES kin wannan an sayo su gaba. An sayo su gaba. Kun ga Burkina yadda Cote d'Ivoire take ba su wahala. Mali kun gani, Mauritanie tana nan. A Amurka suna nan a Mauritanie. Suna nan Senegal. A suna nan Algeria tana can. Ga su nan duk sun kewaye Mali. Kuma su Maliyankin daga cikinsu waɗansu 'yan siyasa da sauransu suna nan sun gaza gane komai, ana nan ana ta hayaniya na wani zancen élection, zancen wane ne, zancen wane ne, kaza kaza kaza. Waɗansu daga can 'yan ɓangaren malamai, 'yan wane ne, su ma suna abin ne. Abubuwan ya musu yawa ne. To shi yasa wata ran kuma in aka shigo da abubuwa da yawa, to abin sai kasance wanne ne zaka yi. To alhamdulillah, ni dai a Niger wallahi alhamdulillah, duk da abin da waɗansu suke bara gurbi daga cikin mu, ni dai j'ai confiance wallahi Allah, Niger alhamdulillah. A yan sauran dai cikin tahiyar duka da ake a yanzu a Niger ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mu ci gaba da haka nan. Kuma me ya kama haka? Addu'o'i. So yanzu inda sauran ƙasashen ƴan uwan namu mun hi su tashi yanzu da addu'o'i ne.
Yanzu kamar ba maulidi ba ake da sauransu da waɗansu abubuwa da ake kullun cikin masallatai, sabkar Qur'ani ko ina yi ake yi, an rungumi addu'o'i da sauransu, alƙunutu wai har yanzu ba a fasa ba Niger. Shi yasa Niger duka abubuwan, duk makircin da ake nema a kulla mu, Allah ke kare mu da shi. To mu ci gaba da riƙe Ubangiji subhanahu wataala, mu ci gaba da dogaro ga Allah da tawakkali ga Allah, za mu ga ƙarshen duk waɗannan annamimai. Waɗannan ƙasashe namu na AES, mu sa su addu'a, Burkina da Mali mu sa su addu'a. Kuma su ma tun da yawancin su akasari musulmi sun yawa, su gane wannan addu'o'in nan su ma za su koma. Addu'o'in za su koma. To Allah ka samu dace. To sai wannan abu da muka gani wanda ya ƙara tada ma Amurka hankali da ita da wannan Europe, shine le 80e anniversaire da aka yi na China, na victoire kin China da ta yi contre le Japon da Ingila. Tunda kun san China, Japon ta mata mulkin mallaka, kuma Ingila ma ta mata, babu wahala da ba su sha ba China. To kun ga revolution yanda dole sai an jajirce, resistance, kun ga yanda suka yi resiste les Chinois. A yanzu ba su ba ne, in ka ɗauka sun huce Amurka. Ha, China ita ce economy ta farko yanzu a duniya, ta huce Amurka. Amurka duka yanzu hayaniya ne, dollar tana nan ga faɗuwa. Kuma yanzu wannan empire américain kin wannan ƙarshen shi ne yazo. Na gaya muku Trump zai anticipate kin ƙarshen empire kin Amurka. To Amurka ta zo ƙarshe ne, Turai ta zo ƙarshe. Yanzu ba kun ga ba a horon shi, yanzu horon shi kun ga crise économique da take bugon su. A tun da lokacin da muka kore su, kun gani irin yanda yanzu bala'i ke ta sabkan musu. Abin da suka yi nema su shibka mu yanzu shine ke koma musu. Yanzu ku diba ku gani a horon shi abin da ke faruwa hal a cikin les restaurant, a wannan les pourboire la su ake taxe ho yanzu, taxe saman pourboire, wanda zaka je ka je ka sayi pizza ka dan ba mutum yan kuɗi, yan kuɗin nan ma an ka bashi sai an mishi taxe. In ka je wanda ya je ya kwale abin ne a bar da sauransu, shi ma ya ba service da wani mai a ce a to ke ma a cikin wannan sai an hudda taxe, saboda horon shi ta shiga uku. Macron yanzu aya nan yan horon shi sun tada kayar baya kawai, hey sabka ma ya yi resign a kore shi, saboda daman les anciens là, les Français suka ce ai wannan sai le petit Macron là shine ya buɗe mu ido. Haka suka faɗi. Suka ce Macron wawancin shi kai yanzu Afirka sun gane suna ta bijire mu. To alhamdulillah, aka ce wani abu ma à quelque chose malheur est bon ko. To shi Macron kenan sai yan mal ne sai sar. Donc alhamdulillah da Allah ka Macron. Allah ka Macron kuma sai zamani da su Général d'armée Abdulrahman Tiani suka ce in kai wawa ne to bari za mu yi maganin ka. To haka aka yi maganin shi. Allah ka mu maganin su. Mu Allah muka ce kuma insha Allahu bi iznillahi ta'ala France ta ƙare, wai ta dawo a ta ci gaba wai da a ce wai ta yi wani mallaka a Niger, sai dai wata ba wannan Niger kin ba insha Allahu. To wannan shine, Allah ka taimake mu. To yanzu Turai ta shiga uku, sun shiga uku, sun sakankance saboda sun gani yanzu dai wannan hégémonie kin tasu ta ƙare. Amurka da kan sun sani dollar tana nan ga faɗuwa. Amurka a yanzu nan gashi nan mutane abin tausayi, économie kin iya nan iya ta abin ne, récession za ta yi, aiki babu, mutane sun shiga uku. Kuma damar rayuwa in kana neman duk wanda yake cikin bashi a duniya, in ka zo bisa kan ba Amurka ka kare. Duk yawanci in ka ɗauka 90% des Américains, ils sont endettés. Gida bashi, mota bashi, credit card, haka aka sa mutane cikin wani kaso, prison à ciel ouvert ne. Daga nesa ne kana tsinkal wani gratte-ciel wani waye, amma rayuwar ba daɗi, mutane ba su da sukuni a nan. Da kaga suna wannan tahiyar suna sauƙi sauƙin, wannan hauka ne, saboda suna jire su gani kullun kan nasu a lissafi ne. Ka ɗauki mota bashi, ka ɗauki gida bashi, ka ɗauki waye bashi, ka ɗauki, haka ne system kin yake. Shine ake cewa American dream. A'a, wannan ba American dream ba ne, American nightmare, wannan maholki ne. To wannan shine abin da yake faruwa. Amurka kuna ga mutane suna suicidan kansu, su ɗauki bindiga su kashe kansu, su ɗauki ƙwaya su sha, saboda mi? Rayuwar ba daɗi, wahala. Ta sai kuma yanzu wani mummunan al'amari da kwanan nan na samu labari, wai Italy, Vatican za ta yi pèlerinage, za a yi na yanzu gay, LGBTQ+, na 'yan maɗigo da 'yan lesbian da sauransu, wai su ma yanzu wai za su je su riƙa yin aikin haji a nasu na wannan gashi da suna na 'yan lesbian a Vatican. Wa kun san duniya ta zo ƙarshe. To wannan duka kuma iya cikin wani ilimi da ake cewa eschatology. To wannan shi daga baya insha Allah za a tsokano shi a cikin Ahalin Riyadus Salihin. Wannan wani babban fagagi ne wanda yanzu duk duniya a cikin abin da muke a yanzu, to mun shigo cikin irin abin da yake sai kana da ilimi na eschatology sai ka gane yanzu wannan yaƙe-yaƙen da ake na duniya, wannan c'est une guerre civilisationnelle.
C'est une guerre civilisationnelle muke ciki yanzu. To wannan shine wai pèlerinage na LGBTQ kin nan. Me LGBTQ shine? Ha, lesbian shine L kin, ha, gay shine G kin, B shine bisexual, wannan shi kuma T kin wannan shine transgender, Q plus kin shine kamar kowane irin abubuwa na ƙazamta. Kenan dan adam wai il est permis, dan adam ya zama dabba da dabba da mi da kaza da kaza, komi dan adam yayi. To wannan duniya ce muke ciki a yanzu. Shi yasa China da Iran da Rasha suke da culture kinsu, ba su so su yi mixé da culture occidentale, saboda culture occidentale, cette culture, c'est une culture qui est corrompue. Donc voilà, abinda ƴaƴanmu suke kallo a télé, mu riƙa kula da shi, saboda téléphone kin da kake bayaro ka riƙa kula da shi, iPad kin da ke bashi kai ne wannan gashi tablet kin nan, ku riƙa diba abin da yaran ku suke kallo a ciki. Suna kallon ababe da bai dace ba yaro kalla, saboda yanzu duka abin da ake publicity kin shi shine wannan abin na wannan gashi da suna LGBTQ+ kin wannan, shine abin da ake yi, haraka ta maɗigo ta kaza da aka fara samun su a cikin ƙasashen mu, wanda halwo'insu suka huto suka fara karewa ko ta wanda gashi Niger, Nigeria, duka yanzu ana samun waɗannan ababe. A ce namiji ya armi namiji, mace ta armi mace, kaza kaza. Ina a cikin al'adar mu babu ita. Kafin ma addini ya zo, mu a Afirka ba mu san wannan ba. Wannan nace mu ko a cikin dabbobi sai alade, kaskantattu suke wannan abin. To wannan duka saleté kin wannan CNSP sun zo sun share ƙasar mu. Yanzu an ce ƙasa ce wadda take bin tafarki na musulunci, saboda musulmi sun yi yawa, amma akwai Krista a cikin mu, kuma Krista da musulmin wannan tare muke, kowa iya addinin shi, kowa iya mutunta kowa, ba irin yanda za mu yi ba wani guri ana yi wancan kaza ne. A'a, alhamdulillah, nace a Niger kowa iya da incin yayi addinin shi. In ka ce baka san Allah, in ka ce baka san Allah ba ma, shikenan, ka je ka sani. In baka san shi ba, ai shi ya san ka. To da Krista da musulmi suna rayuwar su lahiya lahiya a Niger, kowa iya abin shi, kowa kuma dan Niger ne, kuma kowa iya kawo iya kishin Niger, kuma kowa abin da ya sa gaba Niger ce. Addini kowa je, lakum dinukum waliyad din, la ikraha fid dini, babu tilas a cikin addini. Kowa abin da ya nutsu da shi ya ga shine zai bauta ma Allah da shi ya je. To Allah ka sa mu dace. To dan haka kenan yau an taɓo ko ina. Sai dan abin da na mance, ga Trump can iya can zai kai ma Venezuela hari, saboda Amurka ita ma ta talauci, dolar tana nan tana faɗuwa da ƙarfi da yaji. Yanzu ya ce kawai Venezuela zai kai ma hari, amma China ta mishi hannunka mai sanda, ta ce in ka je ka kai ma Venezuela hari ba ma shin huɗa hannu ba mu kalle ka. Kenan kun ga Amurka kenan ƙarshen ta ne zo, wanda a da ko a maholki China ta yi kaɗan Amurka ta ce abu, ita kuma ta zo ta ce wani abu. To amma a yau Amurka ta ga za ta ce cas, ta ce mata kule, ta ce cas Rasha ta ce kule, ta ce cas China ta ce kule. Kenan ƙarshen Amurka ya zo, ƙarshen Occident ya zo. Wannan empire américain kin nan, kamar yadda empire Romain ya faɗi da duka wani empire da ya faɗi, to su ma sun zo ƙarshen su ne, déclin kin su ne. Yanzu kuma kenan wannan c'est le sud global là, lokacin su ne. Kenan a nan Afirka ma wani Zelensky da Macron da za su zo duk fatattaka su zami, waɗanda suka bi su ƴan ECOWAS da su waye da waye waye. In ya je gaba fa, duniyar ce fa cakuliya ne take fa, cakuwa ne fa kawai za a yi ta yi in ba a yi ba hankali. To don haka kuma yanzu masu ƙarfin shine Rasha da China da waye waye. Kenan wanda suke daga can suka tsaya suna wannan kinsu, kun gani abubuwan wanda suke abin ne duniya. Shi dan Afirka bai diba abin da yake faruwa a duniya kawai, mu muna diba abin da yake faruwa a ƙasashen mu ne. To ku riƙa diba abin da yake faruwa a duniya, mu riƙa diba duniya ya take tahiya. Wannan yaƙin na Ukraine shine a nan yanzu ake so a maido shi nan cikin Sahel. Ba yau ba na gaya muku. Yanzu ya dai instructeurs iranian waɗanda su suke koya ma 'yan ta'adda drone, yanzu su ne yanzu a nan suke nema su ka cikas a cikin ƙasashen AES, musamman Mali. To mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a, Allah kare ƙasashen wannan. Kuma su ma 'yan ƙasashen waɗannan da yawa daga cikin su musulmi ne, wallahi su koma ga addu'a kuma su kama junansu, su kama junansu. Kamar yadda na ce muku, wallahi Nijar alhamdulillah, duk da wani hayaniya da ake duka kowanne ƙasashen, duk mun na san presque abin da ke faruwa. Les activistes na Mali da yawa na san su, muna magana da su, haka quelques Burkinabé. Amma Niger alhamdulillah, bara gurbin su ma da sun fara yin sanyi, suna ganin ababen ai, suna gani ai aikin da ake a shimfiɗe, sai dai a yi shiru, ba za a yi ba magana. Amma yanzu ya kai critique ma ba yanda za a yi. To in dai an dan samu wani abu kwana guda kaɗan aka ce a kaza kaza suka kuma hallo ana ta ci gaba, an mance da su kawai. Gara ku huto ku kama juna, mu kama juna. Tahiyar wannan Ita kaɗai za ta hudda mu. Haɗin kan wannan shi kaɗai zai hudda mu. To Allah ka sa mu dace. Ba mu da wani parti politique yanzu a Niger. Parti guda ne a Niger, shine CNSP, shine Niger. Ita ce parti kin Niger. On a un seul parti maintenant, c'est le Niger. Ita kaɗai ce muke gwagwarmaya saboda ita. Kuma duk wanda suke gwagwarmaya saboda Niger, to insha Allahu kanku ne kuke ma gwagwarmaya. Kenan duk wanda suke gwagwarmaya an sani wannan shine abin da tahiyar da ake yi. Kowa ya tashi, duk wanda kuke gwagwarmaya kuma wannan tahiya da ake yi kowa kanshi yake ma. Ba a ma CNSP, amma muna ma kanmu ne. Saboda ƙasarmu in ta dawwama, mu za mu ji daɗi, za mu bar ma 'ya'yanmu gado, za mu bar ma jikokinmu gado wata ƙasa mai kima mai daraja. Su ce an da ba kakanninmu ba suka yi aiki da ba mu kasance ba haka. Don haka wannan shine za mu diba. Kullum mu riƙa diba gaba. Projection to shine bakin mutum baya da. Bakin mutum gaugawa gare shi, baya da projection. Shi kuma nasara projection gare shi, il peut projeter dans 100 ans. Mu kuma kawai shekara 2, 3, 4, 5, a waye waye kaza kaza. To wallahi mu tashi mu kama junanmu. To Allah ka samu dace. To don haka kenan an dan samu dai an dan yi sharshar ko, tunda wannan sharshar ne aka yi. Na ga muku fashin baki fa ana yin awa 2 ana yi. An taɓo kenan abin da ya shahi gida, Conseil des ministres, an taɓo kenan abin da ya shahi kisa na Bakura, wanda 'yan sai da yawo ba su ce komi ba, ba mu ji ba sun huto sun yi féliciter kin Niger. Tunda gare su mana hucin su in suka yi féliciter Niger, a za su ce a kenan sun kasa, shi yasa suka iya. Mun sani, kal ku damu, mun gane. Bello Turji ya huto ya fashe kwai ya ce a gashi gashi, ya ce ai voilà, wannan ya ce harka ta ta'addanci da ake ce ba harka ba ce ta addini, bisu neman su yi wata ƙasa ce, kawai harka ce ta siyasa. Bello Turji ya faɗi haka. To bayan an kare haka, yanzu kun gani da yanda haɓaka na cimaka a ƙasar Nijar. Wannan vision kin na shugaban ƙasa na cewa wannan shi development kin daga ƙasa zai fara, daga cimaka, indépendance alimentaire ga ta nan muna samu, indépendance énergétique. Kun ga wannan abin ne da aka yi semaine waccan ko da ta huce na COSPN da aka yi, wannan da aka yi clôture kin shi, première session wannan da suka yi, wanda muke nema indépendance énergétique ko. To yanzu gashi nan mun yi kamfani na or, ga kamfani na gashi da suna uranium wanda muke aiki yanzu da 'yan Rasha. Yanzu duk wani kamfanika mun amso su, a hannunmu suke. Mun yi nationalisation komai. To wannan shine ake ce ma nationalism. Wannan shine ake ce ma kishin ƙasa. Abinda shugaban ƙasa yi, ya ce ita wannan conquête ta souveraineté tana farawa ne da mallakar duk wani abu wanda yake namu ne na Niger don yi amfani 'yan Niger. Wannan ita ce vision kin shi. Kal ka ƙara kakka rage. Kiman Niger, mutuncin Niger, darajar Niger. Don haka mu ma mu san darajar kanmu, mu tashi mu kama ma wa'annan magabata namu, mu taya su addu'a. Allah ya kama musu, Allah ya kama ma ƙasar mu, Allah ya kare ƙasar mu daga sharrin masu sharri na ciki da na waje. Allah ya kare ƙasashen waɗannan namu, ƴan uwanmu waɗannan Mali da Burkina. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri, daga makircin masu makirci. Allah ya sa wannan tahiya ta AES ta zamna. Allah ya kare su daga fitintunun waɗannan waɗanda suke tunkaro mu daga ko'ina. Allah ya mu maganin su. Mu ci gaba da addu'a. Gwagwarmaya yanzu aka fara ta. Allah ya kama mu. To don haka zan dakata daga nan. Kenan ina ƙara jaddadawa, ina murna, ina taya kowa murna, ina ma kowa barka da sallah wannan ta maulidi da aka yi. Allah ya karɓi addu'o'in da aka yi. Allah ya ƙara ma manzon mu Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daraja. Allah ya bashi alwasila wanda ya ce ku taya ni addu'a, mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'a. Ya ce daga inda kuka ji wanda ladani ya ƙare kiran sallah, ku ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatil qa'ima wa ati Muhammadin alwasilati wal fadila wa ba'athhim maqaman mahmudan lillazi wa'atta. Kenan mu taya manzon mu addu'a. Kenan ya ce daga kun ji ladani ya ƙare kiran sallah, ya ce to da Allah ku taya ni addu'a. Allahumma ati Muhammadin alwasilati wal fadila. Allah ya ba manzan Allah alwasila. Alwasila wani gida ne wanda shine kololuwa a cikin aljanna. Ha? Wa ba'athhim maqaman mahmudan lillazi wa'atta. Kuma ka bashi maqaman mahmudan, ka bashi wani muƙami na yabo gobe kiyama wanda shi zai nemi ceto gobe kiyama, ya Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lillazi wa'atta, abin da ka mishi alƙawali ya Ubangiji. Shine kenan a kowane lokaci ka ji wanda yake kiran sallah ya ƙare, to kai wannan addu'a. Annabi shi kuma ya ce ya ɗauki alƙawali insha Allah gobe kiyama zai cece ka. Allahumma ati Muhammadin alwasilati wal fadila Wa ba'athhum maqaman mahmudan lillazi wa'adta. To Allah ka sa mu dace. Allah ka taimake mu. Kenan zan dakata daga nan. Yau kenan an taɓa siyasa, an taɓa addini, an yi zance na security, an yi zance waɗanda ya shahi abubuwa na ci gaba. To alhamdulillahi, kenan an yi shar da yawa ko. To Allah ya sa albarka a cikin abin da muke, kuma Allah ya sa masu gane su gane, Allah ya sa ƴan uwanmu su gane abin da muke, mu gudu tare ne mu tsira tare, mu so ƙasar mu, mu haɗa kanmu, mu raba kanmu da girman kai, da hassada, da baƙin ciki, mu riƙa fatan alkhairi ma junanmu. Wannan shi zai sa mu ci nasara a komai. Duk wanda suka ci nasara a cikin révolution, haɗin kai ya ka suka ci nasara. Iran sun ci nasara saboda haɗin kai, sun mai da duk wani abu guerre de côté, suka sa ƙasa gaba. Haka China, haka Rasha, shi yasa suka kai inda suke. To mu ma mu ɗauki example da wa'annan. Wa'ancan saura da suka yi révolution, les panafricanistes la, su Kwame Nkrumah da su Sékou Touré da sauran duka mazaje na jiya da suka yi cera, baƙaƙe su suka ka ƙarshen su. To kal mu kasance cikin irin wa'annan baƙaƙe a yanzu. Mun ɗauki darasi a game da wa'annan gwarazan mazajenmu da suka huce. To kal mu kasance kuma kullun hanya guda suke bi su raba kanmu. To mu haɗa kanmu. To Allah ka sa mu dace. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah. Abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaiɗan. Ko cikin magana da zan yi, harshe na iya kuɓuta. Ko cikin abin da na ɗan janyo, ko wata aya ce, ko wani abu ne na janyo, ko hadisi ne, ina iya tuntuɓan harshe. Kar ka ce, "A ai bai faɗi ba harafin da kyau, ai larabcin ba daidai ba ne." Wannan dai in aka faɗi ba ana fahimta ba, in ji marigayi Abubakar Gumi. In dai an fahimta, to shikenan. Ai meye communication? L'essentiel, c'est de comprendre. In ka gane abin da ake nufi, shikenan. In an yi wani erreur a harafi ko wani mi, bai komi kawai. Halas. To Allah ka sa mu dace. Kenan Allah ya karɓi abin da muka yi. Insha Allahu kenan zan dasa aya daga nan, kenan sai kuma in Allah ya haɗa mu, insha Allahu, in Allah ya sa muna cikin masu rai. Mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da sa shugabannin ƙasashen waɗannan namu guda uku addu'a, mu sa shugaban ƙasar mu addu'a da duka jami'ai waɗannan na CNSP, kuma Allah ya taimake su a game da wannan niyya da suka ɗauka na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da muka samu kanmu tun daga independence har yanzu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.